Zanga-zanga fa cikin biyu ne, haɗarinta na da yawa. Alfanunta na da yawa, haɗarinta na da yawa, amma haɗarinta ya fi yawa. Domin sai ka je ka sami permission da wurin jami'an tsaro, an ba ka cover, sai an ba ka kariya kan cewa abin da zai wannan ɗinsu. Kuma limanin nan sai kun sa mutane za su samu kansu kai yara su je su farma kantinan mutane kamar yadda ake yi. An yi zanga-zanga ɗaya, biyu, uku, huɗu a Kano, ba wacce aka yi aka zauna lafiya. An farma kantinan masu attajirai, musamman ɓangaren Igbo. In an je kasuwa, su ne masu irin kayan alatin arziki, an fasa musu kaya ko sai ta kai ga faɗa har da bindigogi. Shi yasa ba ma son maganar zanga-zanga a garin nan.
Talaka ya runguma hannu kenan ya ci gaba da tafiya a haka?
Ba maganar runguma hannu ba ne. In ya zauna a gida ya bore, zanga-zanga ce.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Ina kira ne ga al'ummar arewacin ƙasar nan kaf, mazanmu da matanmu, musulmai da kiristoci da ma wanda suke basa wani wannan, in dai ɗan arewa ne, ɗan arewa ne. Da Allah ya yi ahir da mu tsaya mai nazari, mu duba irin wannan zanga-zanga da aka ce za a yi. Ita wannan zanga-zangar ina ta ɗauko tushe, me maƙasudin yinta, ko me za a yi a ciki, me ya shafe mu, me ya sa za a yi zanga-zanga ta waɗansu don ra'ayinsu daban, wanda yake ba a faɗa dalilin da ya ba, wanda yake kowa wanda yake cikin ƙasar nan, musamman arewacin ƙasar nan, ba abin da ya dame shi illa tsaron lafiyarsa da dukiyarsa da ransa da zamantakewarsa.
Amma Babangida, ana ganin cewar wannan zanga-zanga da za a yi, wataƙila ta wannan hanyar ce kaɗai shugabanni za su ji koken talaka sannan kuma a samu sauƙin rayuwa.
To mu Gabaki ɗaya an ɗauke mu ne yanzu me zaman tun da aka yi harkar siyasa a cikin ƙasar daga 1979 zuwa yanzu. Ƙaryar ruwan sha da wutar lantarki da ake yana mun samu, da hanyoyin mun samu.
Ai shi yasa ake son yanzu a samu sauyi ɗin.
Amma yanzu Da me muka yi, me madogara mu gurin shan ruwanmu na ƙarshe shine noma da kiwo. Ka fito an kashe ka, ka fito an sassare maka hannu, an zo an manna ɗinka. Irin a cikin arewacin ƙasar nan ake farautar mutum kamar akuya, a je a kama shi an faɗa kuɗin fansa. Duk waɗannan ba su ɗaukaro wannan ajanda ɗin tasu kan cewa za su yi mana maganin wannan abun ba. Sai dai mu kama su 'yan Yahoo, a daina EFCC, a daina takura musu, a yunwa ta yi yawa da sauransu. Ina dalili? Amma duk a cikin abubuwan nan guda biyar suka saka, ba abu da ya dangance su arewa, saboda ɗan arewa ba abin da yake so ya gani illa zaman lafiya.
Amma ai su ma sun ce ta lumana za a yi.
A'a, a Najeriya to ai kowannensu da yake wannan abun ana gaya maka biyan su ake. Sun tanadi abincinsu a kowane guri, sun tanadi allowance allowance za su ba su, sun wani ɗinsu, kowa haka ya je gurin nan, wallahi biyan su aka yi. Mu in ma zanga-zanga za a mu a fito da jadawalin abin da ke damu arewacin ƙasa, ko a bar 'yan arewa su yi tunda mu ne da mutane, ko kuma a bar su su yi nasu, mu ma mu yi namu. Wannan shi ne ƙa'ida.
To amma tunda abu ne wanda watakila ya shafi kowace jiha, ana ganin cewar ai mazauna wannan yankuna su ne za su fito su yi wannan zanga-zanga domin kiranye ga
A'a, zanga-zanga fa cikin biyu ne, haɗarinta na da yawa. Alfanunta na da yawa, haɗarinta na da yawa, amma haɗarinta ya fi yawa. Domin sai ka je ka sami permission da wurin jami'an tsaro, an ba ka cover, sai an ba ka kariya kan cewa abin da zai wannan ɗinsu. Kuma limanin nan sai kun sa mutane za su samu kansu kai yara su je su farma kantinan mutane kamar yadda ake yi. An yi zanga-zanga ɗaya, biyu, uku, huɗu a Kano, ba wacce aka yi aka zauna lafiya. An farma kantinan masu attajirai, musamman ɓangaren Igbo. In an je kasuwa, su ne masu irin kayan alatin arziki, an fasa musu kaya ko sai ta kai ga faɗa har da bindigogi. Shi yasa ba ma son maganar zanga-zanga a garin nan.
Talaka ya runguma hannu kenan ya ci gaba da tafiya a haka?
Ba maganar runguma hannu ba ne. In ya zauna a gida ya bore, zanga-zanga ce. In ya ƙi fitowa ya bore, zanga-zanga ce. Amma a jerin gwanon wannan wanda yake wani yana da mugun hatsari, wanda kuma kowa ya san halin ƙasar nan, Boko Haram, bandism, kidnapping da sauransu. Saboda haka dan Allah duk arewacin ƙasar nan ya mana katutu a wannan abubuwan. A yi nazari tukunna. Yaranmu cikin jahilci da wannan, suna kiran malamai, suna zagin iyayenmu, suna zagin malamai, suna zagin su ƙarara. Ka san kanka turo su aka yi.
To su ana ganin cewar malaman su ne suka ɗaga waɗancan shugabanni suka ce a zaɓe su saboda duba da wataƙila sun yarda da nagartarsu.
To yawwa, an zo wajen siyasa ce. Don Allah a bari siyasa. Ka san abin da zai faru gobe ne? Hmm? Ai baka san abin da zai faru gobe ba. Ko waye kai akwai manufarka. Sanin gobe sai Allah. Amma an yadda ana shan wahala, ana shan komai, to ba dole sai ta cikin irin wannan za a faɗa ba. In kuma za ku iya kusan kanku su waye suka yi wancan bashiri ne na wani abu wanda yake yayi nasaba da irin su ra'ayinsu na can ko takura musu ake. A ce magana ina magana EFCC, ina magana mu da wasu irin abu 'yan yahoo yahoo, ina ruwanmu da su? Mu nan ba ruwanmu, ba ma irin wannan harkar. Mu nan dama abin da ya rage komai fa a Najeriya ba so ba shi ne da mu a cikin arewacin ƙasar nan ba. Noma nan da kiwo shi ne, to kuma an hana ka. Mu bore mana akan hana mu noma da kiwo, kuma bari mu ya mu.
To wai ta wace hanya kake ganin to su matasa musamman su ne suke ganin cewar matsi ya kai matsi, ta wace hanya za su yi wa shugabanni kiran
Ma shi yanzu misali ko ai matashin Najeriya musamman ɗan arewacin ƙasar nan ma shine abun Allah wadai, saboda bai mai da kansa mutum ba. Zai zauna sai gwamnati ta ba shi aiki. Duk abin da yake da shi na yanayin ƙasa da albarkatu da waye da sauransu a koya musu ilimi, amma a suna jira gwamnati ta ba su aiki.
To ita ce aka ce ke da haƙƙin ta kyautata wa ɗan ƙasa.
Ai da a'a, inda ya mai da kansa mutum, ka gani, wallahi malam, daga bola bola wannan ta ishi mutum arziki. Bola kawai ta ishi mutum arziki. Ya kamata ilimin da Allah ya ba su su ƙirƙiro wani abu wanda za su rayu da shi. Akwai sana'o'i da yawa wanda yake yanayin mu da yawa ba sai ka je waje sannan za ka nemi su, amma ka koya ka iya, kana kasuwa. In kai sana'a kana kasuwa. Manzo sallallahu alaihi wasallam shine ba mana wasiya kan cewa kasuwanci da sana'a suna cikin abubuwan da zaka more rayuwarka, da noma da kiwo da ilimi. To ka yi ilimin amma baka yi amfani da ilimin ka ba, kana jira kawai kana zaune gwamnati ba ka aiki, ba dole zuciya ta mutu ba. A zo ana shaye-shaye. Kun gane yanzu an katutun da ake ciki wannan program ɗin ba dan za mu zo, amma illar da ake kawo na harkar shaye-shaye da sauransu shine abubuwan da suke fitarwa irin wannan abubuwa.
To amma ba ka ganin da a ce gwamnatin ta tsaya tsayin daka ta samar da abubuwa na more rayuwar ga shi ɗan ƙasa ɗin?
To wai Ina gwamnati ne? Ina gwamnati take?
Yanzu in sana'a za a yi ba wuta, ba ruwa.
Ina so, to shi ne nace maka shi ɗan arewacin ƙasar nan ya je ma ya mara wa, ai mu mara wa ƴancan inda sai zanga-zanga zai iya zuwa, tana da kyau in za a ce za a yi mana akan abin da yake damun mu, amma akan abin da yake damun waɗansu muke magana, ko waɗansu ne da za su yi abin nan an sako musu ne, an biya su ne domin cimma wani buri na daban. Ina so a fahimce ni, cimma wani buri ake so a yi na yi wa ƙasar nan illa, amma mutane ya kamata su yi nazari su gane.
To ta wace hanya 'yan ƙasa za su ci gaba da yi wa gwamnati kira domin ta ji kokensu a
A yanzu tun kafin a yi zaɓe, 'yan makaranta nawa muke ƙasa, yara nawa muke ƙasa, ina za mu saka su? Tsari ne ba mu da shi. Yau ɗin nan haihuwar da ake a ƙasar nan ba statistic, ba ka sani. Yanzu ka je kana neman ina yake, mutum nawa ne ke da shi baka sani ba. Mutum nawa ne ke da su wanda ba su da cin yau ba su da shan yau baka sani ba. Mutum nawa ne ka sani marayu ne wanda iyayen suka mutu suka bari ba uwa ba uba baka sani ba. To amma in ilimin mu akwai irin wannan jadawalin a irin ofisoshin gwamnati, a nemo irin wannan magani kan cewa to ya za mu gyara kanmu. Kai mun zaɓe ka ne don ka taimaka marayu, kai mun zaɓe ka don ka gyara noma, kai mun zaɓe ka ne don ka gyara sana'a, kai mun zaɓe ka ne don ka yi abubuwa, don mu riƙa ɗauka dake ne Allah ya ba mu dama mu zaɓi wanda muke so. Mu dai mu riƙa haƙuri da maganar wane mai kuɗi ne ko wannan shine ya fito, a me zai wa al'umma. A wannan fa yanzu da shi ne Allah ya sa Allah zai mana gamo da katar irin wannan faɗa-faɗan da ake, sannan mutane su gane wani irin shugabanni za su zaɓa. Wannan shi ne abin da yake wannan ɗin.
To daga ƙarshe wani saƙo kake da shi musamman ga matasa da su kansu shugabannin domin ganin cewar an cimma gaci ko kuma ƙasar ta zo Ta hau kan gwadaban da ya kamata?
Eh, duk mai madafun iko na siyasa, kowa an san mai gaskiya, kowa an san ɗanci ma zaune. Yaranmu, irin matasanmu, su daina magana fati, su duba nagartar ɗan takara. Wannan shi ne kiran zama, su duba me zai musu, sannan su zauna a ofis ɗin ya alƙawari akan gashi nan. In ya zo ya wata ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, tun ma kafin yau sai su yi masa kiran. Wannan abin Allah ya bamu dama, constitution ya bamu dama. Amma ka zo ka ce za ka mara wa ba addinin ku ɗaya ba, ba yaren ku ɗaya ba, ba mu'amalar ku ɗaya ba, ba wannan ba ma sam irin tsarin. Wallahi azim malam, in za mu kai kamar Lagos ko Port Harcourt, in mun samu shugabanni masu ƙarfi, masu imani, sai mun kai shekara 25 ba mu kama su ba. Abin da ke so kenan su gane.